Kamfanin Mobile Media Crew a ƙarƙashin Alhaji Abubakar Shafi'i Alolan Shago ya ba mu kayan aiki, buhunan siminti ɗaya, biyu, uku, 11, 17, 20, tan guda. Wallahi mun gode ƙwarai da gaske gaske. Alolo, mun gode.
Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yana ɗaya daga cikin waɗanda suka aiko da gudunmuwar gina mazaunin jam'iyyar APC ta jihar Katsina na dindindin a matsayin shi na ɗan jam'iyyar APC. Gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya bayyana haka a ranar Asabar 14 ga watan 1 na shekarar 2023, yayin da ake gudanar da taron ƙaddamar da asusun gina mazaunin jam'iyyar ta APC na dindindin a harabar mazaunin jam'iyyar da ke kusa da kwalejin ilimi ta gwamnatin tarayya da ke bisa kan hanyar zuwa Dutsen Ma cikin garin Katsina.
Shugaba Muhammadu Buhari ya aiko da sako nashi ta gudunmawar shi a matsayin shi na ɗan APC lamba ɗaya a Najeriya da jihar Katsina in particular.
Gwamnan ya ci gaba da cewa:
Mani ahuwa cewa ina ɗan fama da mura, saboda kamar ta ba ta fita kamar yadda ya kamata. Amma dai zan mika cikakken godiya da kuma muhimmin sako ga shugabanmu, Shugaba Muhammadu Buhari. Ya aiko da sako nashi ta gudunmawar shi a matsayin shi na ɗan APC lamba ɗaya a Najeriya da jihar Katsina in particular. Wannan gidan shi ne, saboda haka ba za a yi ba shi ba. Ya aiko da sako ta hannun ainihin da su kai Sanata Hadi Sirika. Ni ma wannan ƙane nawa da yake tare da shugaba wanda muke sa ran Allah ya ja 2023 zai zama shugaban Najeriya, wato Shugaba Asiwaju Tinubu, Ibrahim Masari, ya aiko da gudunmuwa. Ita ma za mu ba ainihin kwamiti, ba abin da za mu zo a nan muhimmi ba ne. Akwai gudunmuwan mutane da yawa da kamfanoni da yawa wa'anda a nan wurin ba za su so a faɗi sunayensu akan al'amurra saboda harkar ta siyasa. To saboda haka, amma muna da tabbacin cewa abin da za a tara, in Allah ya yarda, zai gama wannan ginin har a samu shigar shi yayin da za a rantsar da gwamnati mai zuwa ran 29 ga watan 5 na wannan shekarar Allah ya yarda. A madadin mutanen jihar Katsina da shugabannin APC na jihar Katsina, ina miƙa godiya ta ta musamman ga Sanata Hadi Abubakar Sirika da ya yarda ya shugabanci wannan ƙaddamarwa, kuma ya gayyato abokan shi da abokan hulɗoɗin shi da waɗanda suka san shi, kuma duk suka kawo gudunmawarsu. To wannan dama shine makasudin abin da ake buƙata, a zo a san ana yi, mu san cewa za mu yi wa jam'iyyar APC muhalli na dindindin. Duk yadda mutane suka ba da labari yadda aka ɗauko tushen wannan abu da tarihin yadda aka yi har aka zo nan, gaskiya ne, haka aka yi. Mukan tafi da al'amuranmu ne a hankali, wato ruwa tafi sannu muke yi, sai ya kai lokacin da ya kamata a sani sannan za a sani. Da yawa mutane da suka ga ana harabar nan wurin ba su san abin da ake ba, suka ga ana fashe-fashe ba su san abin da ake ba. Wani ma in banda yanzu da ya ga wannan tutoci zai fahimci a'a, nan wurin da abin da ake nufi kenan. To abin da ake nufi kenan, wannan gida ne na ɗan jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Mai naira 1, mai addu'a ta alheri, duka yana cikin wannan. Kowa gwargwadon abin da zai iya yi ya yi shi, kuma lada na wurin Allah, kuma lada na wurin wanda aka yi dan shi. Jama'a, ina ƙara godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tun da farko da yake kaddamar da fara ba da gudunmuwar, babban mai kaddamarwa Arkitekt Kabir Ibrahim Faskari ya bayyana tarihin siyasar shi, inda ya bayyana ya shiga siyasa saboda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Sunana Kebram da kowa ya sani. Na ƙirƙiro wannan kamfani Tun lokacin da wannan shugaban ƙasa yake shugaban ƙasa na soja, wato lokacin da na gama makaranta, sai ya yanke hukuncin cewa wanda duk ya gama makaranta yana iya buɗe kamfanin shi na nuna jajircewar shi ba tare da ya tsaya shekara 2 da ake yi ba, ya zama registered member na profession ɗin da yake. Wannan ne yasa na zauna na ƙirƙiro Kebram, sunana Kabir Ibrahim Kebram. To tun daga nan sai na sadaukar da kaina a maganar Muhammadu Buhari. Lokacin da ya fara siyasa, ni ba ɗan siyasa ba ne, amma da naga jajircewar shi yana ta yin siyasa, lokacin da aka CPC sai na shiga. Mai girma gwamnan Katsina ya wato abokina ne da kuma yayana ne, a yanzu kuma gwamna na ne. Sai ya ce mani shi ma zai zo APC. Sai na ce, a to ai ni na riga ku shiga. Sai muka yi meeting a Kaduna, na ce musu, to ni ga katina, ni na riga na shiga. Saboda haka ni ne na kai shi ya shigo CPC. Muka iske su mataimakin gwamna da su Dr. Yusuf Armayau suna cikin tsundum. A wuri na aka zauna aka yi shawara haka. Tun daga lokacin sai na kawar da kaina cewa duk abin da na mallaka ma yana nan a APC yanzu.
Daga ƙarshe Alhaji Kabir Faskari ya ƙaddamar da asusun gina mazaunin jam'iyyar ta APC, inda a madadin kamfaninsa ya ba da gudunmuwar naira miliyan 50.
Saboda haka ba tare da na bata lokacin kowa ba, ni a maimakon Kebram Group sun ce mani in ba da miliyan 50 da za a taimaka a gina wannan sakatariya.
Sai kuma shi a karan kanshi ya ba da gudunmuwar naira miliyan 5. A nashi jawabin, shugaban taron, ministan harkokin jiragen sama na Najeriya, Sanata Hadi Abubakar Sirika, ya bayyana farin cikinsa akan shugabancin wannan taro da aka bashi. Daga ƙarshe ya zayyano ɗimbin gudunmuwa da aka ba da daga wurare daban-daban.
Mai girma gwamna ya ba da miliyan 3. Mai girma mataimakin gwamna ya ba da miliyan 2. Right Honorable Speaker Amini na ya ba da miliyan 1. Dukkanin masu shugabancin ma'aikatu, wato head of agencies a nan Katsina, sun ba da 200,000, wato dubu maitan kowanensu. Sai iyayenmu shugabannin tofa kanin iyayenmu shugabannin jam'iyya, ga babanmu Dambu mai hawa-hawa. Allah taimaki baba, Allah taimaki tsoho. Tsoho muna yin ka kuma mun gode ma, kuma Allah saka alheri. Ya ba mu miliyan 5. Mun gode ƙwarai da gaske. Sanata Abu Ibrahim. Sai Injiniya Muntari Sagir ya ba mu miliyan 2. Allah ya saka da alheri. Ta ba mu miliyan 5. Sai Algon sun ba da 500,000 kowane chairman na ƙaramar hukuma su 34, ya zama miliyan 17. Kwamishinoni sun ba da miliyan guda guda kowanensu. SAS sun ba da 500,000 kowanensu. Sai yayana, Allah ƙara imani da lafiya, Alhaji Abdulaziz Mai Goro ya ba mu naira miliyan 5. Shi ma ɗaya yayan nawa, Alhaji Mannar Abukur, ya ba da miliyan 5. Sai ƙanina Alhaji Muhammadu Usman Sarki Aldusar ya ba da miliyan 5. Sai abokina Architect Ahmed Dangiwa ya ba da miliyan 5. Sai SSAs sun ba da 150,000 kowanensu.
'Yan majalisar tarayya ta ƙasa sun ba da miliyan guda guda. Sai special assistants sun ba da dubu ɗari ɗari. Sai membobin majalisar jiha ta dokoki sun ba da dubu ɗari biyar biyar kowa, miliyan 17 kenan. Sai chief of staff, shugaban fadar gwamnatin jihar Katsina, ya ba da miliyan 1.
Daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa da ministan ya zayyano har da kamfanin kafar sadarwa na zamani na Mobile Media Crew, inda ya bayyana kamfanin ya ba da gudunmawar buhu 20 na siminti, wato tan 1. A nashi jawabin, injiniya mai kula da aikin ya bayyana abin da ginin zai ci da kuma matsayin da ginin yake a yanzu, sannan kuma ya bayyana yadda ginin zai kasance a gine-ginen da za a aiwatar a wurin.
So kamar yadda kowa ke gani, a ita wannan jam'iyya, kamar yadda aka zana ta, ta yi consistent of main building, wanda shine daga hannunmu na hagu. Daga nan hannunmu na dama akwai masallaci, daga nan bayanmu akwai podium. So a shi main building muna da office na chairman da sauran mukarraban shi. A office na chairman akwai 6 seater capacity conference hall attached to it, akwai 500 seater capacity auditorium daga baya, akwai 200 seater capacity daga hannun hagu, akwai cafeteria, about 40 seater capacity cafeteria, then the office na sauran mukarrabai. Daga can baya muna da generator house. Sai kuma a cikin duk wannan gini da muke yi ya yi consisting akwai generator house, akwai generator 400 kVA generator, akwai transformer 300 kVA this thing. Then shi kudin wannan ginin namu da aka yi estimated contract sum wanda ya kai 1 billion 387 million 670,283 naira 30 kobo, wanda a yanzu aikin da muka yi so far a ƙasa, aƙalla mun yi estimating mun kashe kuɗi sun kai darajar 325 million 635,180 naira 30 kobo. So a takaice shine abin da muka yi, aikin da muka yi daga yanzu, daga can farko tun da muka fara wannan aiki zuwa yanzu. Kamar yadda muka sani, IMD Consult su ne consultant na wannan aiki, wanda tun daga design har aka zo stage 1, stage 2, har inda muke yanzu. Kuma kamar yadda kowa ya sani, wannan kamfanin Murtasraf Global Concept su ne ke gina wannan wuri.
Daga ƙarshe, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abakar Musawa, ya gabatar da jawabin godiya, inda ya fara gode ma mai girma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, akan asasa samar ma jam'iyyar mazauni na dindindin, wanda gwamna ne ya fara gina wurin da kuɗinsa.
Hadi Sirika, mun gode, muna alfahari da ministan ka. A yau jam'iyyar APC ta jihar Katsina na godiya, muna jin daɗi. Allah mai da kai tawaga kalami lahiya. Mai girma dattijo, adalin gwamna wanda ya jagoranci jihar Katsina, ya mai da mu abin da muke cikin sanadin Allah da ya bashi gwamna, shi ma muna godiya ƙwarai, saboda duk abin da aka yi da shirye-shiryen da aka yi yau da wanda ake yi da gine-ginen da ake, mai girma dattijo shi ya mu jam'iyyar APC. Kuma muna godiya ga Allah ya yi mamu tabbaci ga yaban shugabanci. In Allah da za mu kaddamar da wannan hedikwata. Muna ƙara godiya babban mai kaddamarwa da ya kaddamar da wannan.
Taron kaddamar da kafa asusun gina mazaunin jam'iyyar ta APC ya samu halartar mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Alhaji Abdullahi Adamu, wanda ya samu wakilcin mai baiwa jam'iyyar shawara akan harkokin shari'a, Barista Usman Ahmad El Marzuk.
To mu wannan rana ce yau wadda muke alfahari da ita. Duk wani al'amari wanda Right Honorable Aminu Bello Masari ya sa a gaba, to sai inda karfinmu ya ƙare. Muna nuna halacci, ya mana shugabanci na gari, ya tarbiyyantar da mu, kuma ya taimaka mana, kuma jam'iyyar nan ta APC duk abin da take maɗa ta yi mana. Saboda haka, bisa wannan godiya da addu'a da muke yi, mai girma gwamna, ina ba da naira miliyan 10.
Mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Manir Yakubu, kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Tasi'u Musa Mai Gari Zango, gwamnan jihar Zamfara wanda ya samu wakilcin kwamishinan sa.
Majalisar dokoki ta jihar Katsina, 'yan majalisar zartarwa na jihar Katsina, 'yan kasuwa masu goyon bayan jam'iyyar APC da sauran al'umma maza da mata. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.